Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ta da fatan alkhairi a gare ku. Abin da Allah ya nufa, kashi na 5, Bismillahir Rahmanir Rahim. Su kuwa sun yi mamakin ganin ya fito daga ɗakin rai ɓace. Sun jima suna tattauna magana sannan Anti Maryam ta tafi. Ita kuwa sana ta isa gida, Umma ce ta tambaye ta har sun gama ta dawo da wuri. Nan ta ce, ai ba su yi ba, babansu ne ba lafiya shi yasa sai gobe za su yi. Allah ya sauwaƙe, Umma ta ce. Tashi tai ta kai hijabin ta ɗaki sannan ta zo ta karɓi girkin Umma don ta taya ta. Shi kuwa Dadi a washe gari ya je har ofis ɗin Alhaji Maidala. Suka gama magana don ya ce gwara ayi ayi da wuri. Nan Alhaji Maidala ya ba wa Dadi makuɗan kuɗaɗe. Wai kuɗin na gani ina so ne da kuɗin sa rana. Tamkar dai siyar mai da Nusaiban za a yi. Dadi fa kuɗi sun fara zautar da shi don ruɗewa yayi ganin yawan kuɗin. Don a leda Viva ya miƙo masa kuɗin. Banda lefe da za su biyo baya da kuma sadaki. A nan suka tsayar da sa rana wata ɗaya. Nan Dadi ya bar ofis ɗin cike da ɗauki ya nufo gida. A can kuwa yau ma Maryam ɗin da wuri ta taho. Tana shigowa cikin gidan suka ci karo da Marwan, wanda ya fita daga cikin gidan, ita kuma tana niyyar shiga. Da sauri ya ja baya yana toshe hanci, wai wari take yi. Cike da takaici take kallon shi, ganin wai ita yake toshewa hanci. Sai kuma ya tantsire da dariya yana nuna ta yana faɗin. Kalle ta ‘yar ƙauye, ji wani haukan kwalliya ta yi a fuskanta kamar mai shirin zuwa tashi. Wata dariyan ya kuma saki. Nan ya dinga nuna fuskanta, yana dariya har ya shiga mota ya ja yana mata dariya. Ita kuwa kamar ta yi kuka saboda baƙin ciki, tana nan tsaye har ya fice daga cikin gidan. Lalle ya cika ɗan wulaƙanci, ai kuwa bashi ya ɗauka don sai ta rama. Ƙofa ta yi sannan ta juya ta shige ciki tana kaɗa kai. A bakin falon ta tsaya tana sallama. Nusaiba ce ta fita daga cikin ɗakin tana amsawa. Cikin farin ciki ta taro ta tana mata sannu da zuwa. Ruwa ta kawo mata da lemo da snacks. Amma ruwan kawai ta sha ta ce ta karya a gida. Don ita ma ba ta da irin kwaɗayin nan. Ba jimawa suka fara karatun. Sai da ta biya mata na bayan sannan suka ɗaura. Yau sun fiye da yawa ma, don ta ga Maryam ɗin ba laifi tana kwashewa. Sai da suka gama sannan ta yagi fefa ta rubuta nambanta ta bata ta ce, "Ki kai wa Yaso ban, ki ce na tura kuɗi na yau mai oda na wayoyi. Na yi musu kwatancin gurin nashi an jima da yamma za su kawo mai. In sun kawo ya sanar da ni ta waya." Amsa ta yi ta sanya a tsakiyar littafinta. Ta sa a jakar littattafanta wanda ta zo da shi. Ta yi mata sallama ta fito sai kuma gobe. A falo ta tarar da Momi. Gaida ta yi, nan ta amsa mata ciki-ciki. Bicewa ta yi da niyyar tafiya. Marwan ɗin ta hango ya juya baya yana waya. Kujeran da ya tashi da kai ta kalla, irin faran kujerar nan ne, da gani akai yake zaune ya miƙe yana waya. A hankali ta siɗaɗa ta bayan shi. Kujerar ta ɗan jawo baya daga setin shi. Sannan ta dawo bakin ƙofar shiga gidan ta tsaya. Shi kuwa bayan ya gama wayar, maida ta aljihu yayi sannan ya durƙusa da niyyar komawa daga inda ya tashi. Ai kuwa bai yi aune ba, sai ji yayi ya faɗi ƙasa ta baya tim. Ouch! Ya faɗa don ya ji zafin faɗuwar. Don gaba ɗaya ya tafi da niyyar zama a kujeran. Ita kuwa tsallen murna ta yi cike da jin daɗin nasarar da ta yi. Shi kuwa da sauri ya kai kallon shi kanta. Da sauri ya miƙe tsaye yana aika mata wani irin mugun kallo. Ita kuwa dariya ta dinga yi tare da yi mai gwalo ta fice. Jikin shi yake bi da kallo cike da takaici. Ganin yadda farin jins ɗinsa ya ɓaci. Tuni zuciyar shi ta bashi, ita ce janye mai kujeran. Ran shi a ɓace ya juyo shige ciki domin canza kaya. Ita kuwa cike da jin daɗi ta nufi gida. Sana ta isa anguwan tasu a bakin layi ta tsaya ta bashi lambar, sannan ta faɗa mai saƙon, sannan ta wuce gida. Cikin zumuɗi ya ɗauko wayar shi ya yi saving number. Sosai ya ji daɗin samun number don ya yi kewanta. So yake ya kira ta amma ƙirjin shi bugawa yake in ya yi niyyar hakan. Fasa kiran yayi don so yake ya saba da hakan. Gwara ya daina ganin ta ko jin muryanta. Hakan zai taimaka mai sosai wajen mantawa da ita. A can kuwa bayan isan Dadi gida, nan ya kira Momi da ya Marwan ya sanar musu sun tsaye da lokacin biki wata mai kamawa. Da sauri ta dafe kirjinta jin abin da Dadi yake cewa zan take nufo falon domin ta yi masa da dawowa. Momi ce ta buɗe baki da niyyar yin magana. Da sauri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu sannan ya ce, "Na faɗa muku, kar wanda ya ƙara yi min magana akan auren nan in har ba fatan alheri za ku yi ba." Jiki a sanyaye ta ƙaraso gurin nasu. Kallon shi ya maida kanta sannan ya ce, "Ki shirya gobe wanda zaki aura zai zo. Don haka ki shirya kuma ki san kalaman da zaki yi magana da su. Don kin sai rage ya zama mijinki, sai ku fara shirye-shiryen biki. Ni ma tuni na fara nawa, don haka ni na tafi sai na dawo." Juyawa ya fice yayin da suka bi shi da kallo dukkansu.
Jikin Momi ta ƙarasa ta lafe tana sauke ajiyan zuciya don kukan ma ya ƙi zuwa. Marwan ne ya ce, "Yanzu Momi, sai dai mu zuba ido muna kallo a bata wanda bata so? Ya kamata Daɗi ya bata daman gabatar da wani, tunda ba ta son wanda ya kawo yanzu." Da sauri Momi ta ce, "A'a, dama akwai wanda take so ne, amma bata sanar mana ba?" To ai da ta faɗa da wuri, da duk hakan bai faru ba. Amma yanzu ta sanar da ni wane ne shi wanda take so ɗin. Ta hakan ne za a samu damar gujewa wancan auren. Au, wai dama Momi ba ku san yaron ba? Ta ce min kun san shi, amma ba za ku bar ta aure shi ba. A'a, ni kan ban san tana soyayya da wani ba. Don ni ba taɓa faɗa min ba, sai yanzu da na ji a bakinka. Nusaiba, wani ne shi wanda kuke soyayyan da shi? Sai a lokacin ta ɗago, sannan cikin da shishshiyar murya ta ce, "Momi, kun yi alkawarin bani wanda nake so, ko wane ne shi?" Momi na shirin amsawa, yayi saurin tare ta. "A'a Momi, kar ki saurin yi mata alkawari ki zo baki cika ba. Ce min Fatai talaka ne, iyayen shi ma talakawa ne, kuma ku kanku kun san da hakan, kuma me kace? Talakawa ne su? Kuma shi take so?" Kai ya gyaɗa mata alamar e. Da sauri ta ɗago Nusaiban tana faɗin, "Yanzu ke duk ƴaƴan attajiran garin nan da suke zuwa wurinki, duk babu wanda kika taɓa saurara sai talaka? Me ake yi da auren talaka? Me ya ci balle ya baki? To wallahi tun wuri kar ki bari daɗin ke ji wannan magana. Talakan da sai ka ɗauko shi a rana, ka kawo shi inuwa, sannan shi ya saka ka a rana? To tun wuri ki canza tunani, don wannan ba abu ne mai yiwuwa ba." Shikenan Momi, tun da ke ma kin daina sona, na rasa ina son da daɗi yake mun ya tafi, sannan ke ma ba kya son damuwata. Yau kin ƙara min wata damuwar, shi ma yaya yanzu ya canza min. Shikenan tun da kun daina sona. Tana gama faɗan hakan ta tashi ta shige ɗakinta. Ya Marwan ne ya ce, "Amma Momi, bai kamata dukkanmu mu dinga saka ta a damuwa ba, saboda hakan zai iya janyo mata wani ciwon. In kin lura Momi, kullum muka zo cin abinci ba ta cin na kirki, shi yasa kullum take ramewa. Yanzu ko walwala ba ta da shi a cikin gidan nan, don haka ya kamata mu dinga rarrashinta muna binta a hankali." Ajiyan zuciya ta sauke don ta gamsu da bayanin nashi, don haka ta ce ya rarrashe ta. Miƙewa ya nufi ɗakin nata. A can kuwa yana shirin tafiya sallar magariba aka kawo saƙon, aka ce in ji Nusaiba. Amsa ya nufi gida. A lokacin mahaifin shi ya dawo, don haka fito da abin da yake ledan yayi. Wayoyi ne masu tsada a ciki. Nan ya ce musu Nusaiba ce ta turo a kawo mai. Umma ta ce, "Ni kan bana son kyautar da take yawan maka saboda gudun matsala. Ni ma dai bana so, amma duk sanda ta zo nan ina nan da kai. Zan roƙe ta akan ta daina turo mana abu, saboda su mutane ba ya iya musu. Yanzu sai a ga kamar roƙonsu muke yi." Cewar baban nasu. Ita ma umman cewa ta yi, "Haka ne malam, ko iya karatun da take koya Maryam ma ai ya isa, Allah ya biya ta." Amin suka faɗa dukkansu. Nan ya ce su zaɓi wanda ta yi musu daidai, amma suka ce keypad ɗin hannunsu ma ta ishe su. Ya so ya ba wa Maryam, amma Umma ta ce ba yanzu ba. Dan yadda take da rawan kan nan ba za a bata waya yanzu ba. Tashi yayi don ya koma shago don ya fi samun ciniki da dare. A cikin shagon ya jera wayoyin yadda za a fi ganin su. Ai kuwa tun a daren ya fara samun ciniki. Dan samarin da ke zama a kofan shagon ne suka fara sisiya. Sai da ya kwanta don bacci sannan ya kira wayarta. Tana kwance tana aikin tunani ta jiringin ɗin wayanta. Janyo ta yi daga ƙarƙashin filanta ta kara a kunninta. Jin sallaman shi ne ya sanya ta ji wani irin daɗi ya ratsa ta. Cikin sanyin murya ta amsa sallamar. Lumshe ido yayi jin muryarta wanda yake matuƙar son ji a koda yaushe. Shiru suka yi dukkansu, sai can tukunna ya ce, "Na ga saƙo, na gode, amma ban so kika kashe kuɗinki har haka ba." "Ba komai, ai yi wa kai ne, kuma ba na son godiya don babu ita a tsakaninmu. Kawai ka ce Allah ya yaye min damuwar da nake ciki." Da sauri ya ce, "Damuwa kuma? Wace irin damuwa yake damunki?" Muryanta ce ta soma rawa nan ta ce, "Yayi Sauban, daɗi yake shirin mun auren dole, don ba na son wanda zai bani, kuma ni akwai wanda nake matuƙar so a zuciyata." Ƙirjin shi ne ya buga da ƙarfi, bakin shi har rawa yake yi gurin furta. "Dama kina soyayya da wani? Wa kike so? Wane ne shi?" "Da kai nake soyayya, kai nake so, kuma kai nake ƙauna. Ina matuƙar son ka ya Sauban." Hakan ta so faɗa mai, sai dai bakinta ya mata nauyi, ba za ta iya ba. Don haka ta ce, "Za ka san shi nan gaba, don yanzu sanin nashi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don haka ni dai roƙo na gunka, ka taya ni da addu'a, Ubangiji ya bani ikon cinye wannan jarrabawan." Shikenan to, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana baki ɗaya, ya tabbatar mana da abin da zai fi zama alheri a rayuwarmu. Yanzu ki tashi ki yi alwala ki yi sallah, ki kai wa Allah kukanki. Insha Allahu zai share miki hawayenki. Shikenan to, nagode ya Sauban, sai da safe. Allah ya kai mu, mu tashi lafiya. Kashe kiran ta yi, sannan ta shiga bathroom domin ta yi abin da ya saka ta.
Shi kuwa gaba ɗaya jikinsa mutuwa yayi, ya kasa kashe kiran ma. Ashe shi kaɗai yake haukansa, ita tana da wanda ma take so. Shi ya ɗauka duk kulawan da take bashi tana jinsa ne a ranta kamar yadda yake jinta. Ashe ba haka ba ne ba. Tabbas zuciyarsa bata mai adalci ba, da ta sanya sai kamu da son abin da ya san ba zai taɓa samu ba. Dole ne yanzu ya haƙura da ita don ya san ba zai taɓa samun ta ba, tunda ita ma da wanda take so. Tashi yayi shi ma ya ɗauro alwala ko zai samu sauƙin raɗin da yake ji a zuciyarsa. Washe gari kuwa kamar yadda Daɗi ya ce, Alhaji Mai Dala zai zo. Ai kuwa sai gashi nan da wuri ma ya zo. Dan ita ma lokacin ko tashi a bacci ba ta yi ba. Sai mamu ce ta tashe ta tace bakonta ya zo, Daɗi ya ce ta same shi a masaukin baki. Tashi ta tana zumbura baki ta shige toilet. Fiskanta kawai ta wanke, ba abin da ta shafa a fiskanta. Hijabin sallanta kawai ta zura ta fice. Har ta kusa fita falon momi ta ce, "Ba za ki kai mai ruwa ba?" Dawowa ta yi ta ɗauki faranti, lemo da ruwa ta jera a ciki sannan ta fice ta nufi ɗakin saukar baki. Sallama ta yi, amsawa yana binta da kallo har ta zo ta ajiye mai ruwan, sannan ta koma ta takure a jikin bango. Ina kwana Abbin Hanal? Lafiya kalau bebi na, amma ki daina kira na Abbi, saboda saura kiris in zama miji a gare ki. Ya hutu, ya jin daɗi. Ni ai tun da ka shigo rayuwata, na yi ban kwana da jin daɗi. Ta raya a ranta, a fili kuwa cewa ta yi. Ai ni har gobe kallon babana nake yi maka, saboda kai ɗin baban aminiyata ne. To kin ga in muka yi aure, amintar taku za ta ƙara ƙarfi tunda kun dawo kusa da juna. Amma dan Allah a canza min suna, a zaɓi min mai daɗi a dinga kirana da shi, kin ji bebi na? Wani ƙullutun bakin ciki ne ya tokare mata ƙirji. Ta ƙasan ido take ƙare mai kallo. Shirgegen ƙato, ga wani tumbi da ya ajiye, ga wani bajejen hanci. Kallo ɗaya zaka mai ka gano ya manyanta. Amma wai ita yake kira da bebin shi, ko kunya baya ji. Maganar shi ce ta maido da ita daga tunanin da ta tafi. Yanzu wani shirye-shirye kuke yi na bikin? Nawa kike ganin zai ishe ku hidimar? Wani haushi ne ya kuma turnike ta, wai shirye-shiryen biki. Ta lura in ba fitowa ta yi ta faɗa mai abin da yake ranta ba, ba zai taɓa ganewa ba. Don haka ta ce, "Don Allah abin Hanal, ka rabu da ni, ka nemi wata. Ni fa ‘yarka ce, ba sa'an aurenka ba. Ni ba zan iya rayuwar aure da kai ba, don har gobe kallon uba nake yi maka. Kuma ko na aure ka, gangan jikina kawai ka aura, don zuciyata ba agunka take ba. Saboda ni ina da wanda nake so, kuma wallahi ba na son auren nan. Don haka, don Allah ka janye maganan auren nan da kanka. Hakan ne kawai zai sa Daɗi ya haƙura." Sit gurin yayi gaba ɗaya zufa ce ke tsatsafo mai. Shi ya zaci tuni an wuce wurin. Shikenan, zan yi magana da shi daɗin naki. Ni zan wuce sai na ƙara zuwa. Kuɗi ya zaro ya miƙa mata. Girgiza kai kawai ta yi, sannan ta tashi ta fice daga cikin ɗakin. A can kuwa, yau Sauban da wani irin ciwon kai ya tashi. Kasancewar jiya bai yi bacci ba. Gaba ɗaya damuwa ta yi mai yawa. Abincin daren shi ma bai ci ba. Yanda Maryam ta kai mai, haka ta ɗauko yau da za ta yi wanke-wanke. Karin ma bai yi na kirki ba, ti kawai ya sha ya ajiye. Umma ce ta kalle shi ganin ya miƙe sannan ta ce, "A'a, ina kuma za ka baka karya ba?" "Eh, zan fita shago ne, ya ishe ni haka." "Kamar ya ya ishe ka? Ni fa na lura akwai abin da yake damun ka tun tsawon lokaci, amma har yanzu ka kasa sanar da ni. Amma yau damuwar taka ta fi ta kullum. Dan na ga komai a sanye kake yin shi. Kaga jiya ma baka ci abinci ba ka kwanta. Sannan yau baka karya ba za ka fita. Me yake damun ka ne?" "Babu komai Umma, yau din ne kaina yake ciwo shi yasa." "Anya kuwa?" Umma ta faɗa. Malam ne ya kalle ta sannan ya ce, shi fa ba yaro ba ne da za a tsaya ana tambayan shi. Tunda ya ce ciwon kai ne, shikenan ya sha magani, Allah ya sauwaƙe. Tashi yayi ya musu sallama ya tafi. Ita ma Maryam sallama ta musu ta wuce. Ni fa gani nake kamar akwai abin da yake damun yaron nan. Cewar Umma. Dan murmushi malam yayi sannan ya ce, akwai mana abin da yake damun shi, amma tunda baya son mu sani, ai sai mu zuba idanun mu ma. Sana ta isa gidan waige-waige take yi ko za ta gan shi. Ganin bata gan shi ba ne ya sanya ta shige da sauri. Har ta kusa shiga ciki ta ji an cafke mata hannu ta baya. Dan tun ɗazu yake laɓe yana jiran zuwanta. Yana kallon shigowanta ya yi saurin biyo bayanta. Wa na kama? Da sauri ta juyo jin muryan shi. Hannu da ta fara ƙoƙarin ƙwacewa. Wa na kama na ce? Ya faɗa yana murɗa mata hannu don har ƙara hannun ya yi. Baki ta buɗe da niyan ƙwala ihu. Da sauri ya sa hannun shi ya rufe mata bakin. Duk yana ta so ta ƙwace kanta, kasawa ta yi. Ganin ta kasa ne ya sanya ta daina mutsu-mutsu. A, ba ƙarfi ne da ke ba? Sai ki ƙwaci kanki ai. Shi ne kika sa na faɗi a kujera saboda baki da kirki. Bayan murguɗa min baki da kika yi ran nan. To wallahi kin ci sa'a ba bulala a gurin nan, da sai na zane ki a gidan nan. Na ga mai tsaya miki mara kunya kawai. Ya faɗa yana murɗe mata baki sannan ya sake ta. Sosai ta ji zafin murɗe mata bakin da ya yi. Aiko yana sakin da ta ce, mugu kawai, kuma wallahi sai na rama. Ke?
Ni ne mugun? Ya faɗa sannan ya kamar zai bi ta. Ai kuwa da sauri ta ƙarasa shigewa cikin gidan. Zan kama ki ne, ya faɗa sannan ya juya ya fice. Tana shiga sau kusan yin karo da Daɗi wanda ya taho da niyyar fita. Momi na biye da shi. Ke? Me haka? Ina zaki kika shigo mutane gida da gudu? Momi ce ta buɗe baki da niyyar magana. Nusaiba ce ta fita daga cikin ɗakin ta tana faɗin. Daɗi guri na ta zo. Ƙaraso Maryam. Wai har ya tafi ne na ganki a ɗaki? Eh, ya tafi Daɗi. Oke, wataƙila da wani uzurin ne. Ya faɗa yana ƙarasa ficewa. Ita ma hannun Maryam ɗin ta kama suka shige ciki. Yau ba iya karatun ta koya mata ba, har da iya dressing da kwalliya ta koya mata, da duk wani abu da ta san za ta buƙaci gyara a cikinsa. Ita kanta ta ji daɗin hakan, sai da suka gama sannan ta ce, Anti Nusaiba, na gode sosai, Allah ya biya ki. Da amin ta amsa. Anti Nusaiba, kina da ayaba ne? Ita nake sha'awar ci ne. Eh akwai, amma ba ta fi guda biyu ba. Dan jiya ita na ci na kwanta, bari in ɗauko miki. Ta faɗa tana miƙewa cike da jin daɗi. Don ba ta jin daɗin in ta zo ta bata abu ta ƙi ci. Yau kuma ta je tana tambaya, da sauri ta ɗauko mata. Plate ɗin duka ta miƙo mata har da sauran kankana da lemo. Ita kuwa ayabar kawai ta ɗauka. Don itan ma ba don ta cinye ta tambaya ba, sai don wata buƙata ta ta. Barisa ta dukkansu ta ci, sannan ta faki idon Nusaiba ta ɓoye ɓawon. Tashi ta ce za ta tafi. Nan ta ce ta tsaya ta kai ta a mota. Amma ta ce a'a, babansu ya hana ta hawa motar mutane. Shikenan to ki gaida su. Za su ji insha Allah. Fitowar ta haraban gidan ta tsaya tana tudu dube. Ganin ba wanda ya ganta ne ya sanya ta nufi korido ɗin da zai sada ta da ɗakin shi. Ba tare da tsoron komai ba ta ajiye bawon ayabar nan a saitin ɗakin nashi, ta yanda yana fitowa ita zai taka. Fitowa ta yi ta tafiyarta, tana fatan tarkon da ta haɗa ya kama shi. Daga nan gida ta wuce. Shi kuwa fitowar shi kenan daga cikin ɗaki, ya yi wanka ya shirya. Waya ce a hannun shi yana daddannawa. Bai yi aune ba sai ji yayi ya taka wani abu. Tuni silbi ya kwashe shi ya tafi zai faɗi. Da sauri ya riƙe bango. Sai da duk da haka kanshi ya bugi bangon, amma bai kai ƙasa ba. Ya salam, ya furta yana riƙe goshin shi. Kallon abin da ya taka yayi, bawon ayaba? To me ya kawo bawon ayaba ƙofar shi? Lokaci ɗaya tunanin shi ya basa ita ce. Kanshi ya dafe yana tunanin wannan wace irin yarinya ce mara jin magana. Tsaki ya ja sannan ya tashi ya juya ɗakin shi da tunanin me zai yi mata ya huce. Washe gari. Yau Nusaiba da shirin zuwa gidan Anti Maryam ta tashi. Don haka da wuri ta shirya ta fito. Don ta gama yanke shawaran ta sanar da su abin da yake ranta, ko ta rage jin zugin da take ji a ranta. Sallama ta yi wa Momi ta fita. Sashin yaya Marwan ta nufa. Ƙwanƙwasa mai ƙofa ta yi. Tasowa ya buɗe. Mamaki ne ya kama ta ganin goshin shi a kumbure. Yaya, me ya same ka a goshi? Da sauri ya shafa goshin, nan ya ji har yayi ƙullutu. Bigewa na yi. Ayya, sannu, ya aka yi baka mulmula ba, ai da ka mulmula, ai da ba zai tashi ba. Oh, ya faɗa, dan shi ya manta ma da ana mulmula goshi in an buge. Ina zaki je ne? Gidan Anti Maryam zan je. Yauwa, dama sako zan baka. Dan Allah in Maryam ta zo, ka ce mata na fita. Na so kiran yayi Sauban na ce kar ta zo yau, kuma wayata babu caji. Don haka ka bata haƙuri in ta zo. Wace ce mai wannan sunan? Ya tambaya duk da ya gane wacce take nufi. Wacce ke zuwa waje na lesson? Ok, kawai ya ce. Juyawa ta yi ta shige motarta ta bar gidan. 10 daidai kuwa ta jiro gidan. Idonta akan sashin shi. So take ta ga ya fasa kai. Ganin bata gan shi ba ne ya sanya ta juya da niyyar shiga ciki. Ai kuwa bata yi zato ba, sai ji ta yi ta yi sofa za ta faɗi. Shi kuwa yana laɓe a inda ya tsaya jiya. Shi ya ajiye mata abin da ta ajiye mai. Amma ganin ta yau baya za ta faɗi. Bai san sanda ya isa wurin ba ya tare ta, sai ga ta ta faɗo a hannun shi. Ido suka zuba wa juna, yayin da ita ƙullutun goshin shi take kallo. Hakan ne ya sanya ta ɗago da idon ta baya. Shi kuwa gaba ɗaya fuskan ta ya zuba wa idanu. Kyakkyawan idanunta yake kallo da suke sheƙi. Ta fito da su dukkansu don ta tsorata. Ta gama saddakarwa faɗuwa za ta yi. Hakan sai ya ƙara musu girma da sheƙi. A hankali ya sauko da idanun shi kan dogon hancinta, sannan ya wuce kan pink lips ɗinta da suka ɗan tasa. Da alama tun murɗewan jiya ce. Wani irin maganaɗisu ya je na fiskansa zuwa gare ta, gaba ɗaya kyakkyawan faran fatanta ya zuba wa idanu. Shi bai taɓa tsayawa ya ƙare wa mata kallo ba sai yau. Ashe dai kyakkyawa ce, kawai ɓata fuskanta da wannan kwalliyar take yi ne ya sanya ba za a ga hakan ba. Yau kuwa faran hoda kawai ta shafa sai kwalli da ta zirara a idanunta. Bayan wannan babu abin da ta ƙara a fuskanta ta. Da sauri ta fiske jikinta tana hararan shi ganin kallon da yake mata. Me yasa zaka riƙe ni, ni da ba kanwarka ba? Ai da ka bar ni na faɗi, sai me? Ta faɗa tana ƙara aika mai harara. Sannan ta juya da niyyar shiga ciki. Sai a lokacin ya iya furta. Ba ta nan, ta je gidan antinmu.
Da ka san bata nan baka faɗa min ba, ka tsaya ɓata min lokaci? Ƙofa ta yi sannan ta juya ta fice daga gidan. Kamar wani soko haka ya tsaya yana kallon ta, tana mishi tsiwa har ta gama ta fice, bai yi ƙoƙarin yi mata wani abu ba. A can kuwa bayan isanta gidan antin tasu, sosai ta yi murnar ganin ƙanwar tata, don ta daɗe rabonta da zuwa. Sai da suka gama gaisawa, sannan Nusaiban ta muskuta ta ce, Ummun Hibban, gurin ki na zo, na san ke kaɗai ce za ki iya taimaka min a yanzu. Ina jin ki ƙanwata, me ya faru? Anti, soyayya, soyayya ce take neman kashe ni. Na san dai kin san auren da Daɗi zai yi min, ba na son shi ko? Kai ta gida mata alamar eh. To ni akwai wanda nake matuƙar so, kuma shi nake burin aure. Dan halayen shi da ɗabi'un shi sun yi min. Wane ne shi wanda kike so ɗin? Anti, kin san shi ke ma. Ba kowa ba ne face Sauban. Sauban, Sauban dai wanda na sani. Eh, shi anti. Wallahi ne kaina, ban san sanda na kamu da son shi ba, sai da yi nisa da ni. Na rasa yadda zan yi da soyayyen shi. Kullum addu'a nake yi, Ubangiji ya cire min son shi, amma kullum son shi karuwa yake a zuciyata. Shiru Ummu Hibban ta yi, cike da al'ajabin abin, can ta nisa ta ce, Dadi ya san da maganar nan? A'a, har yanzu babu wanda na faɗa wa sike. Na gaji da ɓoyewa ne, gara in faɗa ko na samu sauƙi, kuma na san da ƙyar Daɗi in zai amince. Ajiyar zuciya ta sauƙi sannan ta ce, Tabbas, na san Daɗi zai yi wuya ya baki Sauban. Ki duba fa ki gani, sanda na gabatarwa Daɗi wanda nake so zan aura, cewa yayi ba zan aure shi ba, saboda likita ne kuma albashin shi kaɗan ne yake ɗauka. Kin ga fa da ƙyar Daɗi ya yadda, da ƙyar aka yi auren nan sai da kawu ya sa baki tukunna. Bille ke, direban ku, mai muku aiki a gidan shi kike so. Tabbas, ban san yadda Daɗi zai ɗauki maganar ba, amma dai ba mu san me Ubangiji ya ɓoye ba, don haka zan taimaka miki daidai yadda zan iya. Tana shirin magana ta ji wayanta na ringin. Ganin sunan Daɗi sai daga banta ya faɗi. Ɗagawa ta yi ta yi sallama jiki a sanyaye. Ki bar duk abin da kike yi ki taho gida yanzun nan, ina son ganin ki. Ya faɗa cike da faɗa. Ɗip ya kashe wayar. Juyowa ta yi ta kalli Anti Maryam. Waye ne ya kira? Dadi ne ya ce in taho, yana son gani na yanzu. Kuma na ji sai faɗa yake yi. Jira ni mu tafi gidan yanzu. Ta faɗa tana shigewa ɗaki. Wayarta ta ɗauko. Mijinta ta kira, ta sanar da shi za ta je gida yanzu. Nan ya bata izinin ta je. Kasancewar a shirye take, tun kwalle na ta yi mai da safe ce, don haka hijab kawai ta zira ta fita. Nan ta tarar da Nusaiba tsaye a falon. Mu je to, Anti Maryam ta faɗa. Wallahi gabana sai faɗuwa yake yi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu yi nasara. Motar ta zo da ita suka nufa suka tafi. Bayan isar su gidan, fakin ɗin motar ta yi sannan suka wuce ciki. Suna shiga suka ga Daɗi sai sintiri yake ta yi a falon. Ga Momi da ya Marwan zaune sun yi jigum-jigum. Yana ganin shigowarta, ko zama bai bari suka yi ba, ya fara faɗin. Ashe ban isa saka ki abu ki yi shi ba? Yanzu duk gargaɗin da na yi miki amma baki ci shi ba? Me kika ce wa Alhaji jiya da ya zo? Na ce me kika ce mai ya ce ya fasa auren ki? Na tambaye shi, amma ya ce in tambaye ki, ki faɗa min abin da kika faɗa mai. Shiru ta yi ta kasa magana, sai jikinta da ke kakkarwa. Wata tsawon da ya daka mata ce, ta sanya ta ta yi saurin ɗagowa a firgice. Ba da ki nake magana ba, za ki yi banza da ni? Ya faɗa cikin hargowa. Ƙara ruɗewa ta yi, don da take bai taɓa yi mata irin wannan tsawar ba. Cikin rawan baki ta ce, Ce mishi na yi, ni akwai wanda nake so. Akwai wanda kike so? Wane ne shi? Ya aka yi ni ban san shi ba. Kenan, shi ke hure miki kunne, kika ki karɓan umarni na ko? Wane ne shi na ce? Ya ƙara daka mata tsawa. Gaba ɗaya ta diriri ce, ta rasa me za ta ce. Anti Maryam ce ta ƙara ta zauna a kujeran tana faɗin. Ni ce zan baka wannan amsar Daɗi, domin ita ba za ta iya faɗa maka ba. Dadi, Nusaiba Sauban take so tun tsawon lokaci, wani Sauban? Suka katse ta har suna haɗa baki. Sauban dai da kuka sani na gidan nan. Ras, Momi ta ji gabanta ya buga. Yayin da ya Marwan ya ji kamar gizo kunnen shi yake mishi bai ji daidai ba. Dadi kuwa jin magana yayi kamar saukan aradu. Shiru falon yayi an rasa mai magana, kowa ya shiga shock. Sai can sanan Daɗi ya sauke ajiyan zuciya ya ce, Sai ba, da gaske ne abin da antinku ta faɗa? Kai ta gyaɗa masa alamar e. Wani gigitaccen mari Momi ta zo ta zuba mata hagu da dama. Da sauri ta dafe kuncinta, amma ko ɗigan hawaye babu a fuskanta, don zuciyanta a ƙeƙashe take. Ta shirya karɓan kowane hukunci ne da za a yi mata. Cikin tsananin ɓacin rai, Momi ta fara faɗin. Mu za ki zubarwa da mutunci? Mu za ki tozarta a idon duniya? Ki rasa wanda za ki so sai wannan kaskantaccen wanda talauci masa katutu? Ko kin manta ɗan aikin gidan nan ne kuma direban gidan nan ne? Ai ko ya bar aiki a gidan nan, sunansa ba zai taɓa canjawa daga bakinmu ba. To wai, Yaushe ma ku fara soyayya ba mu sani ba. Ashe duk tausayinsa da kike yi na hana a kore shi a gidan nan dama son sa kike yi? Yanzu duk gatan da muka nuna miki da abin da zaki saka mana kenan? Yayi kyau. Ta ƙara she magana cike da takaici. Don ji take kamar ta kama ta ta doke ta ko za ta huce. Yayi Marwan ne ya ce, wai dama wannan yaron take so har take ikirarin in bata aure shi ba za ta iya rasa ranta? Ce mun fata yi, bai ma san tana son shi ba. Ashe yarinyar da ke zuwa koyon karatu gunta kanwar shi ce. Da sauri Momi ta ce, kanwar shi kuma? Kai waye gaya maka? Ita ta faɗa min ɗazu, ta ce in kanwar Sauban ta zo, in ce ta fita. Kuma wayar ta ba caji, shi yasa bata kirawo shi ta ce masa ya ce mata kar ta zo yau ba. Tafa hannun Momi ta hauyi, cike da takaicin ƙaryan ta yi mata, wai kanwar ƙawar ta ce. To dai masu sauraro, ga dai ya Marwan nan ya fasa kwai. Ko ya daɗi zai ɗauki wannan magana? Wace irin mataki zai ɗauka in har hakan ta tabbata bayan ya yi bincike? Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.